Ƙasar Togo na shirin shiga ƙungiyar AES, kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar ya shaida wa duniya. Jama'a masu kalmar sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri. A shirin namu na yau za mu tattauna dangane da maganar da ministan harkokin wajen ƙasar Togo ya fito ya shaida ma duniya, inda ya ce ƙasar Togo na nan na shirin shiga ƙungiyar AES. A wani rubutu da ministan harkokin wajen ƙasar Togo ya yi a shafinsa na Twitter, ko kuma mu ce muku X, inda ya rawaito cewa ƙasar Togo na shirin tattaunawa da ƙasashen ƙungiyar Sahel na AES domin ganin ta ya za a yi ƙasar ta kasance mamba a cikin wannan ƙungiya ta AES. Masu iya magana na cewa lalle biri ya yi kama da mutum. Idan ba za ku manta ba, tun lokacin da aka gudanar da juyin mulki a waɗannan ƙasashe guda uku, lokacin da ƙungiyar ECOWAS ta sama waɗannan ƙasashen takunkumi wajen shigo da kayansu daga ƙasashen duniya, ƙasar Togo ce kawai ta ba waɗannan ƙasashen dama da su riƙa shigo da kayansu ta cikin ƙasarta, domin ta ƙasar Togo tana da teku. Wannan lamarin ya taimaka ma ƙasashen guda uku na Niger, Mali, Burkina Faso damar samun shigo da kayansu daga ƙasashen duniya. Domin a lokacin da ƙungiyar ECOWAS ta samu wa'annan ƙasashen takunkumi, la'akari da wa'annan ƙasashen dukkaninsu guda uku na AES, babu wata ƙungiya wadda take da teku wanda za su iya shigo da kayansu, inda manyan jiragai za su riƙa zawa bakin ruwa suna kawo musu kayayyakinsu daga ƙasashen duniya. La'akari da yawancin waɗannan ƙasashe guda uku na cikin ƙasashen AES, Niger, Mali, Burkina Faso, suna yawan shigo da kayansu ne daga ƙasar Benin. Bayan ƙungiyar ECOWAS ta sa musu takunkumi, kuma sun yi aiki da wannan for in ta ƙasar Benin wajen hana shigo da kayayyakin waɗannan ƙasashe guda uku. A nan ne fa ƙungiyar ƙasar Togo ta ba su dama da su riƙa shigo da kayansu ta cikin wannan ƙasa. Wannan lamarin ya ma wa'annan ƙasashen guda uku daɗi wajen ganin sun samu hanyar da za su riƙa shigo da kayansu ta ƙasar ruwan Togo. Tun daga wannan lokacin ne fa adda ko kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar Togo da wa'annan ƙasashe na AES, Niger, Mali, Burkina Faso. A jiya kuma sai aka ga ministan harkokin wajen ƙasar Togo ya yi rubutu a shafinsa na Twitter inda yake cewa akwai yiwuwar ƙasar Togo ta kasance ƙasa ta fudu a cikin ƙungiyar ƙasashen AES. Inda ya ci gaba da cewa Togo na shirin shiga ƙungiyar ƙasashen AES a wata shawara da mahukuntan ƙasar suka yanke domin ƙarara haɗin gwiwa tsakanin waɗannan ƙasashe na yankin Sahel. Kuma za ta ba wa ƙasashen nan na AES guda uku damar shiga teku. Kenan hakan na nufin idan wannan ƙasar ta Togo ta shigo waɗannan ƙasashe na AES, ƙasashen AES za a iya cewa a yanzu su ma sun kasance ƙasa wanda suka mallaki teku, domin idan ƙungiyar Togo ta shigo cikin wannan ƙasashe na AES sun zama guda, don haka waɗannan ƙasashe sun samu damar da za su iya shigo da kayansu ta ƙasar Togo. To mu diba alfanun shiga ƙasar Togo cikin waɗannan ƙasashe na AES. Menene ƙasar Togo za ta amfana da shi idan har ta shiga wannan ƙungiya ta AES, kuma menene ƙasashen AES za su amfana da ƙasar Togo? Abu na farko dai, ƙasar Togo za ta samu ƙarin kuɗin shiga a gwamnatinta, domin idan waɗannan ƙasashen guda uku suka fara aiki da tekun ƙasar Togo, dukkanin kayansu da za su yi oda daga ƙasashen waje za su biyo ne ta cikin ruwan ƙasar Togo, kuma hakan zai taimaka wajen ganin Togo ta samu ƙarin kuɗaɗen shiga, domin koda tana cikin ƙungiyar ta AES zai zamanto waɗannan ƙasashe suna biyan haraji na shigo da waɗannan kayayyakinsu daga ƙasar Togo. Kenan kaga hakan zai tallafa ma tattalin arzikin ƙasar Togo, kuma ƙasar Togo za ta amfana da abubuwa da dama kamar samar ma al'ummar ƙasarta ayyukan yi, kuma kasuwanci zai bunƙasa a cikin ƙasar Togo. A duk lokacin da aka ce ƙasashe guda uku kuma masu son ci gaba, domin waɗannan ƙasashe a yanzu haka za a iya cewa ƙasashe ne wanda suka ɗauko hanyar ci gaba, suna son buɗe kamfanunnuka, abubuwa da dama a cikin ƙasashensu, dole za su riƙa shigo da kayayyaki daga ƙasashen duniya, kuma hakan zai tallafa ma ƙasar Togo wajen ganin al'ummar ƙasarta sun samu ayyukan yi, kuma kasuwancin ƙasar Togo zai bunƙasa fiye da na da. Kaga hakan zai tallafa ma tattalin arzikin ƙasar Togo ya bunƙasa fiye da na baya idan har ta shigo cikin ƙungiyar AES. Hakan ne suke gani mahukuntan ƙasar Togo zai tallafa musu sosai wajen ci gaban ƙasarsu, dalilin da yasa suka yanke wannan shawara na shiga wannan ƙungiya ta AES.
Su kuma ƙasashen AES, wani alfano gare su dangane da shiga ƙasar Togo cikin ƙungiyar? Na farko dai, idan ƙasar Togo ta shiga cikin ƙungiyar AES, ƙungiyar AES ta ƙara samun mamba guda. A baya tana da mambobi guda uku ne. Idan ƙasar Togo ta shiga cikin wannan ƙungiya, ya kasance ƙasashe guda huɗu ne suke cikin wannan ƙungiya. Idan ba za ku manta ba, tun lokacin da wa'annan shugabannin suka kafa wannan ƙungiya ta AES, sun ce ƙofa a buɗe take, duk ƙasar da ta ga za ta iya shiga ƙungiyar AES suna maraba da wannan ƙasar, kuma za ta zo su karanta mata sharɗansu na shiga cikin wannan ƙungiya da dalilan da yasa suka kafa wannan ƙungiya. Don haka ƙasashen AES suna maraba da duk wata ƙasa da take shirin shiga wannan ƙungiya. Abu na biyu kuma, al'ummar ƙasashen AES za su samu sauƙi wajen shigo da kayansu ta ruwan ƙasar Togo idan har wannan lamarin ya kasance. Don ya zama wajibi duk ƙasar da ta kasance tana cikin ƙasashen AES dole ne ta yi aiki da takardu na bai ɗaya wanda ƙungiyar AES ta fitar, kamar su fasfor da visa na ƙasashen AES. Kuma a tsarin waɗannan ƙasashe sun ce za ka iya yawo da takarda guda a cikin waɗannan ƙasashe guda uku. Idan aka samu ƙasar Togo ta shigo cikin wannan ƙasashen, al'ummar ƙasashen za su samu sauƙin zirga-zirga kuma za su bunƙasa kasuwancinsu tsakanin waɗannan ƙasashe na AES guda huɗu. Idan wannan lamarin ya kasance, tabbas al'umma da dama za su samu sauƙi na inganta rayuwarsu a cikin waɗannan ƙasashe. Shin ya kuke ganin wannan mataki da wannan ƙasar ta Togo take son ɗauka na son ganin ta shiga waɗannan ƙasashe guda uku na AES? Kuma wani alfanu ne kai kake ganin waɗannan ƙasashe za su cimma da shiga wannan ƙasa ta Togo? Ko kuma kana ganin akasin hakan zai kawo wata matsala na shiga waɗannan ƙasashen guda huɗu a cikin AES? Sai mun ji ra'ayinku a commentaire. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa domin binciko muku duk wasu abubuwa wanda suke faruwa a cikin ƙasashenmu na AES da ma duniya baki ɗaya. Kada ku manta ku gaya mana ra'ayinku a commentaire. Sai mun game a cikin wani bidiyo.